Garzali Miko ya gaya matarsa wasu zafafan kalaman soyayya a lokacin da suka cika shekara ɗaya da yin aure. Kwance tashi ba wuya a gurin Allah, fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood Garzali Miko tare da matarsa Habiba sun cika shekara ɗaya cif-cif da yin aure. Garzalin dai da kansa shine wallafa wannan abin farin ciki akan shafukansa na sadarwa, inda 'yan uwa da abokan arziki suka ta taya shi da addu'o'in fatan alkhairi. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar da muka ɗauko daga shafin na Garzali Miko, wadda ya yi ta cikin harshen Turanci, inda yake cewa Gaz Hub 2022. It is easy to fall in love, but staying in love with the same person for the rest of one's life is considerably more difficult. May God provide us strength to stay committed to one another. Happy anniversary. A taƙaice kuma cikin harshen Hausa, Garzalin cewa yayi Gaz Hub 2022. To wannan dai wata 'yar sara ce da wasu ma'auratan suke yi, inda za a ɗauko wani yanki na sunan amarya da kuma wani yanki na sunan angon sai a haɗa. Wato Gaz yana nufin Garzali, Hub kuma yana nufin Habiba. Shine idan aka haɗa ya zama Gaz Hub. Idan muka shiga fassara abin da ya faɗa kuma da Hausan, cewa yayi: Abu ne mai sauƙi ka faɗa cikin soyayya, amma kuma kasancewa a cikin soyayyar har abada tare da wanda kake ƙauna shine abu mafi wahala. Ina roƙon Allah da ya ba mu ƙarfin zuciya da za mu ci gaba da kasancewa tare. Ina mana murnar cika shekara ɗaya da yin aure. Idan kuma kun lura a ƙasan wallafar, za ku ga yadda Amdaz ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce, Allah ya ƙaro arziki da rayuwa mai albarka, angon Biba. Shi ma dai Dadi Hikima wato Abale, kamar yadda kuke gani ya yi magana a kai, inda shi kuma ya ce, Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya, abokina. To mu ma dai daga nan tashar Kundin Shahara muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bada zaman lafiya ya kuma ƙara danƙon soyayya. Amin summa amin.